So Zul, na gode sosai. At least dai ka yi ƙoƙari gaskiya. Tunda haka je ka sa na shirya da ɗan uwana wanda na daɗe na riƙe shi a zuciya. So na je na gan shi ma yanzu bai da lafiya gaskiya. So yanzu tsakanina da shi ko ma da kowa ya ma ban da grudges. Abin da na daɗe na riƙewa a zuciya yanzu na cire shi gaba ɗaya a zuciyata. So na gode sosai, ka yi ƙoƙari sosai, Zul. Ko ba kai kuma ba kai ko ma ban ma daina live ɗin nan, ka ci riba sosai saboda me? Ka sa na je na shirya da wanda na daɗe ina riƙewa a zuciya da sauransu da wasu abubuwa. So na gode sosai da wannan abu. Kuma ni kaina na ji daɗi gaskiya da na je na gan shi kawai daɗin da ban ji ba na gan da na ga bai da lafiya. So amma na ji daɗi da na gan shi, kuma as usually zan dinga zuwa ina ganin shi, ina duba shi da bai da lafiya time to time kamar yadda na saba ma kowa ma. In muna tare da shi, na san dai ina tare da mutum, balle ma ɗan uwana. So na gode sosai, Zul. At least ka ci riba sosai tunda har na koma gida ina gaggaisawa da sauransu. Which kuma zan ci gaba da komawa ina gaishe da shi. Har wasu ma zan ci gaba da zuwa ina gaishe da su da sauransu. Wani taimako ne ma ni personally zan ci gaba da mai da sauransu ni ta guri na. Tunda ɗan uwana ne. Ko banza ɗan uwana ne, jinin mu ɗaya da shi. Kuma sannan akwai fans ɗina su ma wannan na san za su dinga mun taimakawa, ina kai taimaka mai duk wata. Ni wannan na ɗauka alƙawari zan dinga mai. So Zul, thank you so much. Eh, ka ba da shawara mai kyau kuma na je na bi. Yanzu duka na yi clarifying duka, duk ma ba ma shi ba ma kowa ya ni na cire grudges, na yafe shi ma ya yafe min a lokacin. Ai kun ga bidiyon ma da muka yi da shi. So from now on zan dinga zuwa confirm. Ina gaishe da shi, abun alheri ina mai wanda fans ɗina suka bani duk wata zan dinga zuwa ina ba shi, ba matsala bane. So thank you so much. Yawwa, duk wanda suke gina ni ma ina yin su, kuma zan ci gaba da live ɗina normal. Na gode sosai, thank you so much.